KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Da farko, ya sunan malam?
Sunana Isa Nura Kero, kwamandan Dr. Usman Tunga.
Malam Isa Nura Kero ko?
Eh, gaskiya.
A matsayinka na matashi kuma ɗan siyasa masu ganin cewa gwamnatin jihar Kebbi ta ci gaba, mun zo babban shagonka a nan cikin garin Birnin Kebbi, inda muka ga alhamdulillahi akwai fasta mai girma gwamnan jihar Kebbi tare da wasu daga cikin mukarraban gwamnatin jihar Kebbi, musamman Mallamawan Gwandu. Mene ne makasudin yin wannan al'amari a ɓangaren ka?
To, abinda an makasudi waɗanga abubuwa ɓangare na irin ayyukan da mai girma gwamna ya kawo a cikin haɗin jihar Kebbi, Kebbi State, irin ci gaban da an ka samu da nasarorin da an ka samu da ayyukan alheri. Ba mu taɓa gwamnati jihar Kebbi ba wadda ga su ka sauraren kukan al'ummar jihar Kebbi irin mulkin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Ga tituna an yi cikin gari, an ɗauki matasa sama ga 2,000 aiki, kuma ga ayyukan alheri ana yi. Ni na shirya tsaf domin in ba da gudunmuwa 100% bisa ga tahiyar mai girma gwamna. Don haka kaga ga fastoci na an liƙa, kuma in ka tai babas kuma ga sunan ina yi wajaje da dama ana sa. Kuma a madadin mai girma gwamna da babana Dr. Usman Tunga ake ba da abinci, gashi nan a baka guda, a baka ₦10,000. Kuma hakikanin magana ta gaskiya, an ba mutum sama ga 1,000. Mun te Bunza mun ba mutum 500, mun te Kalgo mun ba mutum 200 da wani abu, kuma nan cikin garin Birnin Kebbi an ba mutum sama ga 1,000. Kuma insha Allah wanga alheri zai yaɗu ga faɗin Kebbi State da idan Allah, insha Allah ko ina za a ba da wagga gudunmuwa. Alaƙar da tsakanina da ta Usman Tunga, malami nana kuma babana na kuma jagora nana, kuma ni siyasar jihar Kebbi a kai ne na shirya tsaf, duk abin da ya kamata in yi a kai dai zan yi shi. Kuma Alhaji, ka je Poly ka gani, wallahi in an ce min Poly na koma haka ina cewa ƙarya na. Gaba ɗaya an rushe Poly, an yi azuzuwa na zamani, lungu da saƙo an yi tituna. Ai tun daga nan za ka tabbatar da babana Dr. Usman Tunga ya kai namijin duniya. Kuma ina roƙon Allah, duk abin da ya sa gaba, Allah ka biya mai buƙata te. Wanda ba na alheri ba, Allah ka juya mai shi ya zamna alheri. Ka dubi damar da ya samu. Wallahi ni ɗin kaina na san alherin da babana Dr. Usman Tunga ga yi ɓoye ya yi na bayyana yawa, saboda shi mutum na wanda bai son rigima, kuma yana son in za a yi abu asirinta a yi a kyautata mutane. Ya koyi halin mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu game da kyauta da alheri.
Ka yi magana akan abinci da kuma makamantan irin wannan, har da kuɗi, wanda kace kun zagaya wasu daga cikin ƙananan hukumomi da ke nan a Birnin Kebbi. To amma idan muka yi duba da cewa irin wannan ƙoƙarin da ake yi, shin wannan ƙoƙarin kai kake ɗaukan nauyi ko kuma shi Mallamawan Gwandu ne yake ɗaukan wannan nauyin?
Hakikanin magana ta gaskiya, ni ga ɗaukan nauyi a madadin soyayya ta da tsakanina da mai girma gwamna da soyayya da a tsakanina da babana Dr. Usman Tunga. Ni wallahi tun tashi na ban taɓa ganin gwamna mai horin jini wanda 'yan kasuwa na so, 'yan siyasa na so ne, ma'aikatan gwamnati na so ne irin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Saboda ni ƙaura wallahi ya ta yi ya zama ni ne ya huta. In ga babana Dr. Usman Tunga, ga Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo, ga Dallatu, wallahi in ga waɗan, ga Dutsen Mari, sannan ga Eji, in ga waɗannan, wallahi ko su ɗaya na kawo gwamnati a cikin garin Birnin Kebbi. Kuma ka duba duk gwamnonin da an ka yi, ga Adamu Aliero, ga Atiku Bagudu, ga Sa'idu Ɗakin Gari, duk suna goyon bayan mai girma gwamna 100% bisa ayyukan da ya kai na alheri da irin taimakawa da ya kai duk gaba ɗaya garin Birnin Kebbi. Babu inda alherin mai girma gwamna bai tai ba. Yau ka ka dubi inda wallahi wasu jihohi, ni ɗan kasuwa nake, ciyaman nake na masu sai da bai na Kebbi State gaba ɗaya.
Ina kasuwanci da mutanen Kano, da mutanen Lagos, da mutanen Kaduna. Wallahi har mamaki suka yi, wai don Allah mu kawo Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu mu yi canjan gwamna. Ba don komai, saboda irin ayyukan da mai girma gwamna ga yi na alheri. Ka duba, mai girma gwamna shi ya alheri, na baya gare su yi alheri. To ni ban taɓa ganin gwamnatin da na gaba shi alheri, na baya shi alheri irin gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Wallahi mu abin da Ƙaura ya yi na shekara 2, wallahi har mu mutu, wallahi ba mu mancewa da shi ayyukan alheri. Kuma muna nan mun shirya tsaf, zai tabbatar da wallahi ya muna ayyukan alheri sai Allah ya kai mu ranar zaɓe. Wallahi zai ga ruwan ƙuri'u. Wallahi ƙuri'un da ya samu 2023, wallahi ƙuri'un da zai samu 2027, wallahi sai sun yi na 2023 yawa, saboda irin ayyukan da ya muna na ayyuka. Wallahi ba mu iya biyan Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ba mu iya biya ne.
To idan muka duba da wani abu guda ɗaya, ka kawo irin ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi da kuma irin hoɓɓasar da kuma kuke yi. Akwai, bari mu ce jam'iyyun adawa. Akwai jam'iyyar adawa wadda su ma suna ganin kamar cewa su ma suna da iya power da za su ja da ku. Wani shiri kuke da shi ga ganin cewa kun gudanar da siyasar ku tare da su kuma abin ya tafi cikin lumana?
To hakikanin magana ta gaskiya, waɗanda aka cewa jam'iyyun adawa na, gaba ɗaya yawansu ba su yawan bayan kara gaba ɗaya. Kuma wallahi ka ce ni ne faɗa ma, akwai jagororinsu waɗanda za su bari tahiyyar na ta ADC su dawo APC su yi tahiyyar mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Ni wallahi ministan shari'a ban ma ɗauka abokin adawa ba, ni bayan tasha nake, bayan tasha yake. Don haka jam'iyyar na ta ADC, to daga cika sai ɗiya ne eza, su ɗaya za su zama cikinta, kuma su ɗaya za su tabbata cikinta. Wallahi ni ban ma ɗauke su abokan adawa ba. Kuma ni abin da ka so ga mai girma gwamna, abubuwan da suka faɗi shi ba ma kula su. Mu ban ma makayi muke ba. Wallahi duk arewa ba a yi gwamna wanda ya yi tsaye ga harkar tsaro ba, a sai ma jami'an tsaro motoci, a sai musu mashushuka, a ba su allowance ɗinsu. In suka kawo koke, da kawo kokensu mai girma gwamna ga saurare su, irin gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Wallahi duk iri ne, duk arewa wallahi babu gwamna irin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Don mu waɗannan a aje mana su kwandon shara, illa dai basira su ta tabbace. To ka duba abin da mai girma gwamna yi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ɗauko turawa ƙwararru waɗanda sun ka san harkar tsaro, ya to da su cikin garin Birnin Kebbi. Yanzu haka suna Birnin Kebbi, suna ba da gudunmuwa 100% kan a cimma nasara ta harkar tsaro. Kuma a duba abubuwa sun yi dama, illa dai harka ɗaya ta mutum, in Allah ya sa mai baƙin ciki da hasada, to duk alherin da ka yi bai gani ne, sai ya kawo wani aibi wanda zai ɓata lalura. Don haka mu mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba mai kawo mana suka te, ba mai kawo mana illa te, don ba mu ga illa te ba, mu ga laihin da ya ba. Mu alherai ne mun ka ga sun yaɗa garin Birnin Kebbi. Don haka wallahi mai girma gwamna lahiya ƙalau, cikin ruwan sanyi zai shekara dai 8 da ikon Allah, da yardan Allah. In ya gama shekarar nan 8, Allah shi ba shi kujera wadda ta hita gwamna.
Ka ɗauko magana ta ɓangaren tsaro, wanda kace mai girma gwamnan jihar Kebbi yana nan ya yi tsaye-tsayin daka har da shigowa da wasu masana ƙwararru ɓangaren tsaro. Da shigo ɓangaren abinci, ya me zaka ce game da wannan?
To wallahi ɓangaren abinci Allah ya kawo mana sauƙi. Don wallahi ni na sai shinkafa sama ga sa'i 5,000, naira dubu dubu. Yanzu ka to Birnin Kebbi Sabon Kasuwa, naira dubu sa'in shinkafa take. In kuma ka ce ƙarya nake, ka taho, ni ina sai suwa ma shinkafa naira dubu dubu, don ina da ita gidana, wallahi ta sa'i 5,000 shinkafa ga ta nan. Kuma ka ce ni ne waɗa ma, wallahi Allah ya so bana duk wanda zai na Makka sai ya tai Makka kan miliyan 5, saboda nasarorin da an ka samu na sauƙi. Kuma in Allah ya so ya da zuwa gaba kaɗan sai suka sai kwanon shinkafa 600 ko 500. Sauƙi Allah ya kawo mana shi. Don haka mu gwamnati daga sama har ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Bola Asiwaju, muna yi mai kyakkyawan zato. Kuma wallahi Allah ya so ya da Bola Ahmed Tinubu shekara 8 zai yi da ikon Allah. Mu waɗanga shugabanni namu babu abin da za mu yi musu illa mu musu addu'a da kyakkyawan fata.
Gashi kuna da yawa wanda kuke ƙarƙashin inuwar Mallamawan Gwandu. Wane shiri kuke da shi, ko in ce wane jan hankali kuke da shi zuwa ga al'umma da kuma ku karan kanku memba waɗanda kuke cikin wannan ƙungiyar ta shi Mallamawan Gwandu ɗin?
To Mallamawan Gwandu, babana Dr. Usman Tunga, ni ban taɓa ganin mutum iri ne ba wanda ya iya mu'amala da mutane, kuma wanda adda hankuri, kuma wanda adda basira. Wallahi babana Dr. Usman Tunga ko alheri zai yi ma, cewa yake ka to kai ɗai, ka to da 'yan midiya. Sai dai in kai ka bayyana cewa ya yi ma alheri.
Shi haka rayuwa ta take. Ka fahimci Hausa ta? Ni dai kai na sha bani sabo, ya ce ka in faɗa ma kowa, in te ni dai in kai ma wannan sabon nan. Wallahi inda a ce babana Dr. Usman Tunga alherin da shi kai yana bayyanar da shi, wallahi da duk Birnin Kebbi sai an tabbatar da ya fi kowa alheri. Don haka ni ɗin kaina wallahi ya taimake ni. In ni ce bai taimake ni ba, wallahi na yi ƙarya. Don haka ni lalura ta yi da niya da matana da 'yan uwana da abokaina da duk wanda ne isa gari, wallahi APC daga sama har ƙasa za mu yinta. Mun shirya tsaf domin ba ta gudunmuwa 100%. Kuma kujerar da babana Dr. Usman Tunga ga su don waga rana ta Juma'a, Allah ka tabbatar mai da kujerar nan. Ni shi ne ke fata.
Mun sani cewa matsayinka na matashi kuma lalura harka ta an ce a lokacin zaɓe abu ne wanda duka matasa ne za su fitowa kwai da kwarkwatan su. Hasali ma wasu sukan yi tsaye-tsayen daka ganin cewa sun zaɓi ra'ayinsu wanda suke buƙata. Wanda ya kira ko jan hankali kake da shi zuwa ga matasa idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe?
To, abin da nake kira ga matasa, su yi hito su yi katin zaɓe, da uwayenmu da ubanninmu da ƙannenmu da ɗiyanmu, kowa shi hito shi yi katin zaɓe. Don babu soyayya ga ɗan siyasa irin a ce kana da katin zaɓe. Ita a soyayya, son baki ba soyayya ta ba. Ka hito ranar zaɓe ka zaɓi APC daga sama har ƙasa. Mu mun shirya, wallahi mun yi katunan zaɓen mu, kuma muna kira ga jama'a su yi katin zaɓe. Don wallahi Allah ya tsare, Allah shi kiyaye. Wallahi, wallahi Allah ya so ya yarda, ni na tabbatar da ko da azahar ga yi, duk inda za a zaɓe, ina da tabbacin wallahi APC ita adda rinjaye kuma ita za ta ci. Kuma manuniya ta nuna, kuma nasarori mun gani 100%. Irin nasarorin da an ka samu cikin jihar Kebbi, gaba ɗaya arewa ba a yi gwamnati da ta kawo, ta yi ayyuka, ta kawo alheri cikin jiha irin Kebbi State. Ba a taɓa mulkin da Kebbi State ta yi suna ba irin in ba tuwa mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba. Can da wallahi ba a ma san abin da a Kebbi State ba. Amma yanzu wallahi Kebbi State sai ka ji ta yi wasu manyan jihohi suna akan mun samu gwamna jajirtacce mai kishin jiha, mai ayyukan alheri, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Wallahi jihar mu a inda ba Najeriya ba kana ji ana faɗin Kebbi State, Kebbi State, Kebbi State. Saboda irin ayyukan da ya na alheri cikin jiha, kuma ya tai ƙasashen waje ya samo manyan turawa su to cikin jihar Kebbi su sa hannun jari saboda jiha ta ƙara bunƙasa. To mu mai girma gwamna, zaton da mun kai mai na ayyukan alherin da zai muna, to ya ma ya yi ayyukan alheri kuma ya sake rabawa. To mu babu abin da za mu yi illa mu taya shi da addu'a. Allah duk mai son ganin baya gare, Allah shi mai da sherin da duk wanda ga kulla mai sheri, Allah ka mai da sherin ga kai. Shi kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, duk abin da ya samu gaba, Allah ka shiga ciki ne, Allah ka taya shi riko, Allah ka tabbatar da alheri ga gaba ne da dama ne da hagu ne da ko ina nashi. Allah ka yi mai tsaye, Allah ka shige mai gaba, Allah ka biya bukatu na alheri.
To daga ƙarshe, idan muka yi duba da shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, mutum ne wanda yana iya ƙoƙarinsa ɓangaren kyautatawa. To yana da ƙannai, kuma ƙannan nasa su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda za su kama domin a jagoranci siyasar jihar Kebbi. Wani saƙo kake da shi zuwa ga ƙannan mai girma gwamnan jihar Kebbi?
To mu muna godiya ga Allah, mai girma gwamna duk wanda ya san shi wallahi ko goro bai ci. Muna godiya ga Allah da Allah ya ba mu gwamna jajirtacce, kuma ga ƙanne ne suna ayyukan alheri irin Buro da Shehu, suna ziyartar mutane lungu da saƙuna. Kuma abin da nika so gare su, su haɗa kansu, su yi tahiya tare. Yadda kansu yake a haɗe, muna son haɗa kan nan ya tabbata ga haka ɗin. Kuma gaskiya ayyukan da suka yi, suna ziyartar wajaje da dama, suna yin mutane ayyukan alheri. Muna godiya ga haka nan. Kuma gaskiya ina godiya ga mai gidana Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo, bisa jajircewar da ya yi da ayyukan alherin da shi kai, Allah shi kama mishi, Allah shi dafa mishi. Kuma gaskiya Haji Ken an samu gudunmuwa 100% bisa an samu mutum jajirtacce mai iya, wanda ga ya jajirce, wanda ga iya komi don ya kawo ci gaba ga jiha. Allah ka tabbatar da alheri ga wagga jiha tamu. Allah shi ƙara muna lahiya da zaman lahiya. Allah ka tabbatar da nasarori. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah.
To.
Alhamdulillahi, masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha tamu mai albarka, wato Kauran Gwandu Television da ke nan birnin Kebbi. Ƙarshen tattaunawar tamu kenan tare da Isa Nura Kero a nan birnin Kebbi, inda yi muna tsokaci musamman akan abin da ya shafi gwamnatin jihar Kebbi da kuma ubangidansa, wato Mallamawan Gwandu. Ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makadarin al'amura ya sake zagayewa da mu. A madadin ni Bello A Dalijan tare da abokan aikinmu, musamman shugabanmu Alhaji Hayyabi Abubakar Ya Olele, muna gaisuwa, masalam.
KGTV, KGTV, KGTV.
Baba, da farko ya sunan?
Sunana Alhaji Aliyu Garba.
Baba, gashi mun halarci a babban ofishi, ko in ce babban shagon Isa Nura Kero, inda muka tattauna da shi kuma ya muna bayani musamman game da mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma Mallamawan Gwandu. A wace irin godiya za ka yi ga gwamnatin jihar Kebbi bisa jajircewa mai girma gwamna?
To, ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu gwamna jajirtacce kuma mai alheri kuma mai son mutane. Don haka muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu Nasiru Idris Ƙauran Gwandu.
So baba, a matsayinka na dattijo wanda kuma mun sani cewa gwamnati, kai ba ma iya gwamnati ba, abubuwa da yawa akwai abubuwan da dattijawa sukan ce wani abu.
Gaskiya ne.
Shin akwai wani abu wanda kake son ka isar ga gwamnatin jihar Kebbi wanda a matsayinka na dattijo kake ganin gyara ne?
To, abinda nake son isar ga gwamnatin nan tamu ta Ƙauran Gwandu ba wani abu ba ne wanda illa ina mai roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ƙara mai ƙarfin gwiwa da hikima da waɗanda yake tare da su, a ƙara kawo muna abubuwa na ci gaba cikin wannan jiha tamu.
Baba, me ya saƙonka zuwa ga Isa Nura Kero da kuma
To, Isa Nura Kero, Allah ya saka mai da alheri. Tun bisa ga lokacin da an ka fara wannan rabe-rabe, bisa ga yi ake kuma ana gayi, kuma ba za a bari ba, insha Allahu sai an game dukkan local government ta jihar Kebbi gabaki ɗaya.
Mallamawan Gwandu yana ƙoƙari ɓangaren ganin cewa an ci gaba. Me ya kiran ka gare shi?
To, kira na gare shi, Allah Subhanahu wa Ta'ala dai shi bashi wannan kujerar da muke da buƙata shi kai gare ta. To, masha Allahu, na gode ƙwarai.
Mallamawan Gwandu, Santurakin Kabu na farko. Ba ni guri, o'o, ba ni guri kaji, nemi guri, o'o, nemi guri ya fi. Baba, kaji ijiga su, ka tsorata su, ka yi kyauta da kuɗi har da abinci don tausayi. Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza duka sun shaidu da wannan. Da birni da ƙauyuka ku sun moru da wannan. Aminu Raha da SK suna yi maka godiya. DG Zayyano ɗan kama baya da wariya. Birnin Kebbi sun moru da alkhairinka. Sun gano illar biya babba da jikka. Abincin da kan raba gari ya sauka. Talakawa ca suke yi babu irinka. Garin Kalgo na bincikawa alkhairinka. Daga dattibawa da labarinka. Ina ma majalisa ka je su raka ka. Yara suna babatin ga alkare ka. Bunza gida ce ashe, inuwar dashe, mugu kashe, ayi ban dashe, kai ɗan adawa jira. Gara mun gara, na tudu zai gangara, dan tungar ɗan nufe tana a cikin Bunza. Mai sha'awar cin gyaɗa na ce daure murza, mai ra'ayin kushe babato daure canza. Mallamawan Gwandu ya gama da garin Bunza. Sannu baba Tunga, sannu baba. Jinjina nake maka dan baka gaza ba, kuma ka kira mu 'ya'ya ba fariya ba. Mu mun riƙe ka baba, mun riƙe ka.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.